Domin alƙawari na ɗauka, zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. A yan fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar burge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta. Zauna Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira? Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matuwar ba mahaifiyarka bace ba, in dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama min dole, to haka kishin ka ya zama min farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta ta fita ta min gidana dole ne.
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai bada na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai muje asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba, shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kai?